Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran Afirka na yau. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa da ƙawayenta a yankin Sahel sun yi nasarar karɓo iko a hannun ƙungiyoyin 'yan ta'adda cikin watanni 6 da suka gabata a wani muhimmin yanki tsakanin Mali, Burkina Faso da Niger. Majalisar Dattawa ta Gabon ta kada ƙuri'a a farkon wannan makon domin halartar neman jinsin ɗaya, lamarin da ya janyo cece kuce daga al'umma waɗanda ke cewa hakan ya saɓa wa al'adun zamantakewa da addini. Za mu leƙa Sudan, inda masu zanga-zanga suka hau kan tituna yau Talata suna neman sauye-sauye da neman adalci ga waɗanda aka kashe a zanga-zangar adawa. Jirgin ruwan aikin jin kai na Italiya ya sauke bakin haure 43, akasarinsu daga Afirka, zuwa tashar Sicilia, tashar jirgin ruwa na Augusta. An gano bakin haure ne cikin wani jirgin ruwa da ke kusan kilomita 64 da garin Zuwara na Libya. Daga ƙarshe, an soke wasannin ƙarshe na gasar cin kofin Afirka wacce aka shirya yi a watan Janairu mai zuwa.